Hawan daushe a birnin Kano. Hawan daushe shine hawan sallah ko hawan dawaki mafi ƙaye a duk bukukuwan hawan sallah da ake gudanarwa a masarautar Kano. Hawa ne wanda ake nuna cikakkiyar al'adar mutanen Kano da masarautar Kano da ikonta da kuma shahararta. A wannan hawa sarki yakan caɓa ado ya ƙure a daka tare da hakimansa. Don haka ne hawan ya kasance hawa mafi tara jama'a a duk haye-hayen sallah da ake yi a birnin Kano. Har ma ta kai gwamna yana zuwa da makarrabansa su taru a ƙofar kudu domin su gane wa idanuwansu wannan hawa na daushe. Haka kuma akan samu baƙi daga ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashen Turawa, wanda suke zuwa domin su kalli hawan daushe. A hawan daushe dai sarki yana fitowa daga gidansa ta ƙofar ƙwaru da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Zai bi kan titin Mandawari zuwa Kwanar Iso, sannan ya biyo ta unguwar Gadalanci, ta unguwar Cediyar Barde, zuwa tudun Wazirci, har kuma zuwa ƙofar kudu. Rukunin mutane daban-daban da suka ƙunshi hakimai da fadawa da masarta da 'yan lufida da 'yan silke da 'yan bindiga da makamantansu suke dafa sarki baya irin wannan tafiya ta hawan daushe. Sarkin Kano yakan tsaya a ƙofar kudu ya karɓi gaisuwar jafi daga hakimansa wanda suke ficewa tare da nasu maraƙan sahu-sahu cikin tsari mai ban sha'awa. Bayan sarki ya gama karɓar gaisuwa, sai ya shige gidansa. Wannan shine yadda ake gudanar da hawan daushe a fadar Kano.